Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ina gaishe kuna muku fata alkhairi ga baki ɗayanku. Ni sunana Muktar, ɗan Nijar mazaunin ƙasar France. Da farko dai zan fara muku da ta'aziyya ta babanmu da muka rasa, Babu Tanja. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai rahama kabarin shi, Ubangiji Allah ya haɗa shi da aljanna Firdaus. Mu kuma da muka yi saura bayan su, Allah ba mu haƙurin rashin da muka yi na gwarzo lattijo mai kishin al'ummar Nijar da 'ya'yanta. Yallan shi kuma Ubangiji Allah ya ba su haƙuri na rashin da suka yi na baba a wurinsu, domin Tanja ba iyalan shi kaɗai ke da shi ba, namu ne duka 'yan Nijar, duk wani mai kishin Nijar Tanja na shi ne. Saboda Tanja ya mana komi, ya gama mana komi. Sai dai mu yi fatan Ubangiji Allah ya rahamshe shi. Kuma Allah ya taimaki bayan shi da iyalan shi. Allah kar ka sa su wulaƙanta cikin duniya. Sai magana ta biyu kuma, ina so na yi magana akan siyasar Nijar. Na farko dai ina son in gaya ma 'yan Nijar cewa da farko magana zan gaya musu, mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu cire baƙin ciki tsakaninmu, mu cire hasara tsakaninmu, mu cire kuma ƙabilanci tsakaninmu. Na uku, ina son in kira ga 'yan Nijar, dan Allah dan Annabi, mu yi ƙoƙari mu zaɓi mai kishin Nijar, mu yi ƙoƙari mu zaɓi mai kishin al'umma. Saboda zaɓe da kuke gani ba ƙaramin abu ba ne ba. Na farko dai ya ishe mu misali ko kuma ya ishe mu izina mutuwar Tanja. Saboda mutuwar Tanja ga mai hankali mai tunani, wallahi tallahi nuni ne ga 'yan Nijar, nuni ne ga 'yan Nijar da sai hankali, da sai hankali. Wa'azi ne, mutuwar Tanja wa'azi ne ga 'yan Nijar, kuma ga duk mai kishin Nijar wa'azi ne. Me yasa na ce muku haka nan? Tanja dai lokacin da yake mulki, kowa duk ɗan Nijar ya san wane ne Tanja, kuma ya san irin rayuwar da aka yi a cikin Nijar. Saboda kowa ya sani Nijar, kowa ya ji daɗi lokacin Tanja, kowa ya ji daɗi, babu kashe-kashe, babu wani tashin hankali, babu tsana, 'yan ƙasa tsakankaninsu babu tsanar juna, babu mai ƙyamar ɗan uwan shi, kowa san ɗan uwan shi yake. Amma wanga shekarun 11 tun da aka ma Tanja kudeta, Salou Djibo ya hau, Muhammadu Yusuf ya hau, 'yan Nijar ba sa son kansu, kansu ya rabu, ta'addanci ya yi yawa, zub da jini ya yi yawa, munafunci ya yi yawa, da ƙyamar juna ya yi yawa. Me yasa? Saboda azzalumai sun hau kan mulki. Azzalumai sun hau kan mulki. To wallahi mai hankali, mu yi ƙoƙari mu rabu da wannan mutane, mu kawo da mutane masu kishi mu wanda za su haɗa kan Nijar, Nijar ta ci gaba. Tarayya dai ta yi mulki mun gani, ta yi mulki mun gani. Da haka ina kiran ga 'yan Nijar mu kiyaye siyasa ta jiha ta ce ko kuma ta ɗan ko kuma a ɗan uwana ne ko kuma a'a ga dai yadda muke da shi ko kuma a'a siyasa da kuke gani, siyasa tana son wayewa. Saboda menene? Ya kamata a ce a rayuwar da muke a cikin Nijar mun wuce wurin da muke. Mun wuce wurin da muke. Shekara 10 ana sai da mai, ana sai da uranium, ana sai da zinariya, ana sai da wane ne, ana sai da wane ne. Amma wai shekara 10 da aka yi, wai duniya ta yi lissafi gabaki ɗaya a cikin duniya gabaki ɗaya wajen ƙasa 200 da wani abu, mu ne ƙarshe duka cikin duniya. Wanda abin kuma ina za mu kai shi? Duniya ce ta faɗiwa, ba mu ne muka yi lissafi 'yan Nijar tsakankanin mu muka gaya ma kanmu. A'a, duniya ce ta yi wanga lissafin, ta gaya ma kuma ta gai gaban duniya kuma ta ce mu ne ba. Me yasa? Kuma a haka ne kuke son ku ƙara zaɓin mana Bazoum ya hau, Bazoum, Balarabe, ɗan Libya. To wallahi shugabannin Nijar ku yi hankali, wallahi ku yi hankali, ku yi hankali.
Libya dai ga ta can, kowa ya san Libya, iyaka da su muke, mun san su, ba mu san su ba. Kullun cikin kashe mana mutane suke, kullun cikin yanka mana mutane suke. A cikin Libya babu wasu 'yan ƙasa wanda ake kashewa wanda ba su da daraja ga ɗan Nijar. Ɗan Nijar kare ya fi shi daraja a cikin Libya. Amma a haka kuke son ku kawo mana Balarabe ɗan Libya ya jagorance mu. To ku yi hankali, wallahi ku yi hankali. Wanga abin da kuke so ku yi, wallahi tallahi duk lokacin da rikici ya ɓarke a Nijar, to ku sani cewa kuma ba ku hita ba, babu inda za ku je, wallahi babu inda za ku je. Yadda aka dama ta haka za a shanta tare da ku. Babu inda za ku je. Kuma in tamuka ku kwashi kuɗin mutane ne, ku kun yanzu abin da kuke so kun haɗa masifa da bala'i za ku tsallake ku bar ƙasa, to wallahi ƙarya kuke. Duk inda kuka je 'yan Nijar yanzu suna nan wurin, kuma duk abin da kuke tamaka da shi, wallahi 'yan Nijar yanzu matasan Nijar daidai suke da ku. Daidai suke da ku. In wani rashin imani kuke tamaka da shi, wallahi 'yan Nijar sun koye shi. In wani rashin imani kuke tamaka da shi, 'yan Nijar sun koye shi. A yi kuskuren ku guda shugabannin Nijar, lattijawan nan, tsohin banza, tsohin wohi, kuskuren ku guda da ba ku tattali 'yan Nijar ba da dukiyarmu da arzikinmu. Ku san yadda za ku haɗa mana 'yan kamfaninnika mai aiki ba tare da mun hita wata ƙasa ba. Kun kasa, baƙin ciki, kuma akwai abin ba akwai yadda za a yi. Ba yi babu yadda za a yi ba ne, akwai yadda za a yi amma kun kasa. To ku sani cewa wallahi, wallahi in kuka kuskura kuka zaɓi Bazoum, kuka kuskura kuka zaɓi Bazoum a cikin Nijar. Kamar yadda na gaya muku ba, kun ga mutuwar Tanja, wallahi wa'azi ne ga duk wani ɗan Nijar. In kuka kuskura, kun dai ga yadda shekara 10 nan da aka yi, su ɗan Iso, su Bazoum, su Hassoumi Massaoudou, su Albade Abuba, su Kalla Mutari, su Albade, kun ga irin da ta'asar da suka yi a cikin Nijar ko? Kashe-kashen da aka yi a cikin Nijar. A cikin Nijar babu inda babu ta'addanci, babu inda babu ta'addanci. A yankin Difa, gashi can, Tilaberi gashi nan, kidnapping a cikin ƙasa, garuruwa, manyan garuruwa, a cikin Maradi, a cikin Yamai, a ko ina. Kun bancin haka nan, duk inda muka fita a cikin ƙasashen waje kashe mu ne ake yi. Duk inda muka fita, kullum kashe, rage 'yan Nijar ne ake yi. Kullum rage 'yan Nijar ne ake yi. Kuma haka kuke so ku zaɓi wani Balarabe, to wallahi tallahi ina ƙara gaya muku 'yan Nijar, mutuwar Tanja wa'azi ne ga duk wani ɗan Nijar. In kuka kuskura ku zaɓi Balarabe a cikin Nijar, to wallahi yadda kuka Tanja ya mutu. Wannan shine yake nuna cewa haka 'yan Nijar za su mutuwa. Nijar ta zan tarihi, sai dai Larabawa su zo su gade ta. Ina gaya muku ne wannan domin ba wai Nijar kaɗai aka fara ba. Ba Nijar kaɗai aka fara ba, balantana mu ce a ƙarya ce. Ku duba Sudan. Sudan kowa ya san Sudan. Sudan dai ba ƙasar Larabawa ba ce ba. Amma da Larabawa suka shigo cikinta, gashi nan yanzu yaren Sudan Larabci ne ake yi kowa da kowa. Sudan kowa duka babbaƙu ne. Amma yanzu Larabci ake yi kuma ƙasar Larabawa ake rubutawa. Libya kowa san asalin Libya, tarihin Libya ba ta Larabawa ba ce ba. Kowa sani. Haka Algeria, kowa san tarihin Algeria ba ta Larabawa ba ce ba. Maroc haka, Mauritania haka. Kuma kowa ya san yanzu abin da ake yi ma baƙi a cikin wannan ƙasashen. Haka kuke so kuma ku kawo mana Laraba cikin Nijar ko? Haka kuke so ku kawo mana Laraba cikin Nijar? To wallahi ku yi hankali shugabannin Nijar. Wallahi tallahi ku yi hankali. Wallahi ku yi hankali. Ku kiyaye kanku. Ku kiyaye kanku. Duniya da kuke gani ƙarewa za ta yi. Kuɗi da kuke gani ba komai ba ne ba. Kamar yadda Baba Tanja ya gayi, dauɗar duniya ce wucewa take yi. Ina Baba Tanja yake? Ya wuce. Allah shi kan Baba Tanja. Baba Tanja ba azzalumi ba ne ba, adali ne. Duniya ta shaide shi kuma 'yan Nijar sun shaide shi. Amma ina yake yanzu? Ya wuce. To da haka ku sani cewa da kai adalci, da kai zalunci, duk wanda kai kanka kama, duk wanda kai kanka kama, kuma wallahi za ka gani sakamako tun nan duniya. Za ka ga sakamako tun nan duniya. Da haka ina kira ga 'yan Nijar da masu kishin Nijar kin da mu haɗa kanmu. Duka wasu ƙabiloli da muka sani a cikin Nijar mu haɗa kanmu, tunda dama Allah ya riga ya mu tare, kuma Allah ya riga ya haɗa mu ƙasa guda. Dole ne sai mun haɗa kai Nijar kin nan ta ci gaba. Dole ne sai mun haɗa kai mu samu ruwan sha gabaki ɗayan mu cikin Nijar. Dole sai mun haɗa kai mu samu tituna gabaki ɗayan mu Nijar. Dole sai mun haɗa kai mu samu makarantu da asibitoci da komi da komi ma na rayuwa a cikin Nijar. In ba mu yi haka ba, to wallahi tallahi kowa zai zama cikin wahala.
Kuma abubuwan da za su biyo baya, to kowa ya kuka da kanshi. Kowa ya kuka da kanshi, domin yanzu makamman da ke cikin Nijar da kuma uwan da za su shigowa nan gaba, Allah kaɗai ya san iyakansu. Da haka ina kira ga shugabannin Nijar da ku yi adalci, ku yi adalci, ku yi adalci. Ku zaɓi mana shugabanni wanda 'yan Nijar suka yarda da su, wanda 'yan Nijar suka zaɓa. In kuma ba haka ba, to ku sani cewa za ku ga sakamakon tun nan duniya. Kun gane ai. Saboda nan dai Turai da kuke magana, mutum ya zo kin, mutum ya zo. Akwai 'yan Nijar nan kin ma Turai, duk yadda kake tunani akwai su. Kuma duk inda ka sani sun sani. Don haka nan ma ɗin kake tunani ka tsere ke, to wallahi babu wurin gudu. Sai gona. Kenan ka yi adalci, ka taimaka ma al'ummarka ta ci gaba, shine abin da ya fi alkhairi. Kuma duniyan nan duk inda ka je wallahi cikin ƙasƙanci kake, in dai ba ƙasarka ba, gidan ka zauna ba. Duk kuɗinka, duk matsayinka, ba kowa kake ba. Domin duk inda ka zo sai ka iske mai wurin, kuma baka isa ka gwada mashi ga yadda za yi ba. Dole sai dai ka bi. Kenan inda kake, mahaifarka, cibiyarka, can ne kake. Can ne za ka je ka faɗi a ɗauka, a ɗauka. Kuma can ne za ka je ka nemi wani matsayi ka samu.